To a muka kalli yanayin rayuwa yanzu, mata irin samun mace kamar Murja abu ne mai wahala.
Wai Murja dama ta daban ce a cikin mata haka?
Sosai, saboda ita ai a buɗe take, maganganunta komai za ga abin da ke zuciyarta ne yake fitowa bakinta. Misali, to haka ga irin su suna da daɗin mu'amala, kuma sannan mace ce mara matsala. Kawai 'yan matsalolin nan ba sa wuce yin wannan suruce-surucen na social media, ba sa wuce ta yi bidiyo da ko hoto da wasu kaya waɗanda ba su dace ta yi ba. Wanda ni ina ganin a ce yau misali in fa ta zama mata aure, ta zama mata aran ma, wancan abu ma ta dinga jin kunyar ganin su, balle kuma har ta ma kwatanta irin su ba za ma ta yi ba, tunda ai ta yanzu mata aure ce.
To yanzu misali ba idan saƙon ka je gun Murja, so kuma ita ta ga cewa a'a, yanzu ba ta shirya aure ba, me wani mataki za ka ɗauka?
Na. To mataki da muke kai zai wuce na addu'a ne. Kuma misali Yawwa, ai almajirai ne mu, sai mu saka ta amala irin ta addu'a.
Saboda hankalin ta ya karkato.
Yanzu dai ba a fara mata ba tukunna, amma idan na san ta ganni ma dai alhamdulillah, tunda ba wata nakasa gani masha Allah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Ustaz Ibrahim As-Salafi. Ina zaune a unguwar Brigade a jihar Kano, kuma ni malamin makarantar Islamiyya ne insha Allah.
To kamar me ke tafa da kai a daidai wannan lokaci?
Na'am, abin da ke tafe da ni a daidai wannan lokaci shine magana ce akan kira da nake yi ga mai girma gwamnan jihar Kano, His Excellency Alhaji Abba Kabir Yusuf, mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero, da Kwamanda Janar na hukumar Hisba a Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, akan ni ina matuƙar ƙaunar Murja Ibrahim Kunya da aure, wanda kuma ina son ta tsakanina da Allah, zan aure ta bisa wasu dalilai da nake da su na ƙashin kaina.
Kamar wane irin dalilai ne misali?
Yawwa, dalilan nan na farko dai ita ma 'ya mace ce kamar kowace irin 'ya mace, kuma jarabta take ciki akwai waɗanda sun fita shiga wata ta fita matuƙar tsananin shiga jarabawa fiye da tata. Akwai wanda idan ana kallon ita tana yi a social media ne, ita wasu kuma gidajen karuwai suka kama suke zaune. Amma za ga wasu lokutan sukan ma tuba su dawo unguwa a aure su. Balle ita kawai ɗan rikici ne na baki da take a social media, wanda kuma ka kalla tana rigima ne a iya 'yan uwanta 'yan media. Tana da abubuwa halaye waɗanda duk namiji ma yake so ya samu mace mai kamar irin ta misali.
Kamar wane irin halaye?
Yawwa, kamar misali gaskiyar magana duk wanda ya san Murja Ibrahim Kunya mace ce mai faɗar gaskiya a lokacin da wani abu ya taso. Muka ɗauki misali rikicin da ya taso a cikin Kannywood da aka yi magana lokacin da Abdullahi Amdaz ya yi magana, ta fi kowace irin mace ko namiji feɗe gaskiya, wanda kuma gaskiyar tata ta sa suka maƙi su tsaya su ja da ita. Sannan in wani abu ya taso wanda aka rasa wanda zai yi wata magana, za ka ga alhamdulillahi za ka ga ta fito ta yi maganganu wanda suke na gaskiya, kuma sai dai kawai ana kallonta a wani bauɗe haka, ana kallonta a wata irin wani irin yanayi, ana kallonta a irin wani yanayi. Na'am. To wannan shine kawai, tana da halaye waɗanda zama da ita ba zai zama abu ne mai wahala ba insha Allah.
Amma Ustaz, kafin wani lokaci dama akwai wata mu'amala ko sanayya tsakaninka da ita Murja?
To gaskiya ni bata san ni ba, ban san ta ba. Hasali ba mu taɓa ganin juna face to face ba. Amma social media tana iya sawa ni in ganta. Ba dole ba ne ni tsayina a social media ya sa ta ganni. Amma dai kawai na kasance ina bibiyar maganganunta musamman in wani rikici ya taso, don tana tsayawa ta feɗe gaskiya, magana ta gaskiya kenan.
Wato soyayya gaman jini dama kafin wannan gaba kai kana son ta, ba wai ɗaure ta da aka yi ne yasa ka ji tausayin ta ba har kake so ka aure ta.
Eh, gaskiya ni ina son ta tsawon lokaci, ina matuƙar son ta.
Yanzu misali idan wannan saƙon ya je gun Murja kuma ta fito, wane irin biki ka shirya za ku in ta amsa wannan goron gayyata naka?
Na'am. To wannan al'amari ne na Allah, wanda kamar yadda na faɗa ni almajirin Ƙur'ani ne, kuma za ta ga taron mahaddata Ƙur'ani sosai, wanda bikin za a yi mamakinsa ta fuskar za a ɗauki kwanaki ana taƙara musaffa wa'azuzzuka, kuma a ce a bikin Murja.
Wannan abu ne zai ba wa mutane mamaki, wanda kuma ita kanta watakila ta tunanin ba ta taɓa samun hakan ba. To amma shi aikin Allah ya wuce tunanin mai tunani.
Wato duk da yadda wasu suke aibata Murja a kafafen sada zumunta na zamani ko makamantansu, kasancewar ka na mahaddacin Kur'ani, kai ka ji ka gani, za ka karɓe ta duk da wannan halayya da ake ganin take da su?
Na'am. Na'am. Na'am, na ji na gani, kuma ba ma na ji na gani ba, na ma ɗauka.
Wai wace iriyar soyayya shakka ke wa Murja haka har ta sa kaga ya kamata a wannan gaba ka amayar?
To a muka kalle yanayin rayuwa yanzu, mata irin samun mace kamar Murja abu ne mai wahala.
Wai Murja dama ta daban ce a cikin mata haka?
Sosai, saboda ita ai a buɗe take, maganganunta komai za ga abin da ke zuciyarta ne yake fitowa bakinta. Misali, to haka ga irin su suna da daɗin mu'amala, kuma sannan mace ce mara matsala. Kawai 'yan matsalolin nan ba sa wuce yin wannan suruce-surucen na social media, ba sa wuce ta yi bidiyo da ko hoto da wasu kaya waɗanda ba su dace ta yi ba. Wanda ni ina ganin a ce yau misali in fa ta zama mata aure, ta zama mata aran ma, wancan abu ma ta dinga jin kunyar ganin su, balle kuma har ta ma kwatanta irin su ba za ma ta yi ba, tunda ai ta yanzu mata aure ce.
To yanzu misali ba idan saƙon ka je gun Murja, so kuma ita ta ga cewa a'a, yanzu ba ta shirya aure ba, me wani mataki za ka ɗauka?
Na. To mataki da muke kai zai wuce na addu'a ne. Kuma misali Yawwa, ai almajirai ne mu, sai mu saka ta amala irin ta addu'a.
Saboda hankalin ta ya karkato.
Yanzu dai ba a fara mata ba tukunna, amma idan na san ta ganni ma dai alhamdulillah, tunda ba wata nakasa gani masha Allah, sai dai kawai a ce Ustaz ne, insha Allah za ta amince mana. Insha Allah.
In ba ta ƙi ba sai abu buzu.
In kuma ba ta ce a'a ita yanzu gaskiya irin ko ban mata ba, saboda misali ko akwai wanda suka fi mu sa riga da hula, suka fi mu iya zance mara ma'ana, to sai mu kuma mu ce to shikenan, bari mu dawo inda hankalin kowa zai dawo insha Allah.
Ina kenan?
Shine mu koma ga Allah maɗaukin sarki, ita ma a ci gaba da gwama ta akan carbi insha Allah, sai ga ta dawo daidai.
Yanzu misali da ka zo kana cewa ma za ka auri Murja.
Na'am.
Dama kamar ita gwamnatin jihar Kano ɗin da ka roƙa cewa za ka auri Murja, ko kuma ita Murjan sun yi batu na cewar tana so ta yi aure ne har ka zo ka ce kana son ta?
Eh to, na ɗora mahallin nema na duba da irin gudunmawar da ta ba wa tafiyar tsarin gwamnatin jihar Kano kafin a kafa gwamnati. Bayan an kafa gwamnati, mai girma gwamna an tara su 'yan TikTok, abin da shi babban kwamanda ya ce shine ire-irensu aurensu na musamman ne, wanda mai girma gwamna shine zai ɗauki nauyin wannan aure da kansa. To kaga kuma misali tunda an ce aurensu na musamman ne, kuma dama kenan kuma aiwa kuma abu na gaba, akwai ina da bidiyo wanda kusan ya yaɗa duniya cewa a shi kwamandan Hisba ya ba ta shawara akan Murja ki nemo miji ki aure mana.
To ba za a ci ɗan tagomashin da gwamnati ke so ta bayar kai biyo baya ba?
A to ai ni so nake in biya ko yanzu aljuna akwai sadakin, ko yanzu aka ce in biya zan iya biyan sadakin ta.
Ita tana bursin.
Tana bursin, a ce yanzu nan a ce a Salafi biya sadakin Murja ɗaura muku aure, zan biya. In ɗaure ta aka in ci gaba da zuwa ina kai ziyara ina jira har Allah ya fito min da matata daga gidan bursin sai gidana insha Allah.
Yanzu a ƙarshe kafin mu je ka ga saƙonka gare ta in ta fito.
Na.
'Yan uwa kamar dangi da kuma sauran makusanta.
Na. Na.
Shin da ka bujiro da wannan magana baka ga sauyi ko kuma wani abu na daban wanda baka saba gani daga gare
Eh to na gani gaskiya, dan akwai wanda kira na ma a waya ya ce min wai da Allah zai tambaye ni babata ta taɓa min baki. Sai na ce to ai mahaifiyata mai ilimi ce, babban malamar addini ce, mahaifina babban malamin addini ne, sai sun san illar yi wa ɗansu baki. Na ce kuma kai da kake min wannan maganar, Allah ya mun abin da kai bai maka ba. Na ce shine Allah ya bani Qur'ani, ina karanta Qur'ani da ruwayoyin da na ga dama, na yi musabaka ba ta iya Najeriya ba har na fita. Na ce to kaga misali kai yanzu ko boko na fika kwalin boko misali. To duk irin wannan dai da ke ya dan faɗi da zafi, to gaskiya sai shi, sai kuma mutane haka kai me naka na yi? Ce to ni kawai ra'ayina ne. Kuma me yanzu me ma illar ka ce za ka auri Murja misali? Ni ina da mutanen da na san su sun je gidan karuwai sun ɗauko karuwa a gidan karuwai kuma sun aure ta, kuma an zo gida an zauna lafiya.
Jihadi ne kai ka shirya yi.
Na shirya yi kuma na shirya, don a yanzu akwai ƙalubalen da na fuskanta wanda ba zan faɗe shi ba, zai tabbata ranar Lahadi.
In ya tabbata kuma zan zo in faɗa wa duniya a ta dalilin Murja ga abin da ya same ni. Abu ne mara daɗi wanda za a yi min hakan ne a wani guri da nake ɗan wasu harkoki na addini. To za a yi min wani abu dan an yi mitin su ɗaya an ƙara yi, to yanzu za a cire mafita ranar Lahadi. To za a cire, baya wuce a ce an kore ni, baya wuce a ce an dakatar da ni. To ni kuma in dai akan wannan gaban ne, in dai Allah zai ban nasara yau Murja ta daina wa'ancan abubuwan, to ni wannan kaɗai ya fi min ma wancan aikin da nake yi.
Wato akwai barazanar kore kama daga inda kake cin abinci saboda soyayyar Murja?
Eh, ba cin abinci ba ne, hidima nake wa addini a wani guri.
Gudunmuwa kake?
Gudunmawa nake bayarwa.
Amma ke nema a hannu.
Eh, to an ce saboda wannan abin da na yi kamar na zubar da mutunci a matsayina na kamar mahaddaci, masani, kaza na yi kaza na yi kaza. To ita kuma fahimta fuska, an ji Shehu Sheikh Malam Ibrahim Khalil ya ce fahimta fuska, kowa abin da ke ganin daidai shi wani gani yake ba daidai ba.
Amma misali, wai kafin yanzu kana bibiyar irin bidiyoyi, faifan bidiyon da Murja take yi a shafukanta na sada zumunta ko?
Ina gani, ko wanda ta yi last, wanda daga shi bata ƙara yin bidiyo ba da aka ci Najeriya, shine bidiyon ta na ƙarshe. Shine bidiyon da ta yi na ƙarshe.
Shi da ma kana bibiyar ta?
Eh, shine bidiyon ta na ƙarshe da kayan Najeriya ta tsaya a jikin post tana cewa a bugo mata ita ce gola, gashi ta ɗan yi faɗi maganganu dai kawai aka ɗauke, kusan bai fi minti 15 ba.
Ya kai shekara nawa kana bibiyar ta ko kuma kana santa?
Gaskiya ya kai shekara 5 ko fi sosai. Ina tun in ta canza account ma, tana canza account na TikTok zan bi in yi follow in gani kuma in ci gaba da bi a haka.
Kuma ba ku taɓa magana da ita Yanzu zaka iya zo mata visiting misali, duk da ba wani daɗewa?
Ni ban taɓa mata magana ba. Sosai, ina ma ta shirye-shirye kawai dan dai ban dan gama haɗa ɗan abin da zan je da shi ba ne.
To muna godiya.
Insha Allah.
Ma a salafiya magana aure, shin kana da aure ko kuma yanzu zaka yi na fari?
Ina da aure har da 'yan ƴaƴana ma insha Allah, in ta zo sai mu kasafta ita ma a bata ni ma ɗan riƙe.
Idan ta nemi ka kai ta wani gidan fa?
A dama ai ba za su haɗa su ba ai. Ai yanzu gama girman Murja ai gidanta daban, gidan uwar gida daban. Ko a ce ta ci gaba da zamanta insha Allah.
Kasancewa ta karɓa a TikTok, har wasu na ganin da fejinta za ta iya samun yan anini. Shin ko bayan auren in ta yadda za ka iya barin ta ci gaba da TikTok ko kuma yaya?
Eh to, wannan abu ne wanda idan misali za ta iya yi, zo ta zauna ina tilawa tana tilawa, muka saka aka samu yan kwabanni, kaga ya ƙara samun na ƙashin miya.
Gaba ɗaya dai za ka musuluntar da TikTok ɗinta.
Nata insha Allah, wannan shine shiri na insha Allah.